Da gaske wannan motar ita ce taki wasu abu sai miki?
Su Maryam kenan kin ban dariya, to zan miki ƙarya ne, wallahi mota na ne da Abbas ya saya min.
Taɓija. Lallai, to Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. To, zo mu shiga daga ciki domin magana da nake son mi da ke ba ta nan wajen ba ce. Mu je daga ciki. Zo mu je, zo mu je. To Aliya, na ga mota. Yaya maganar kuɗi da filaye nawa kika tara?
Kuɗi da filaye kuma, anti?
Ƙwarai kuwa.
To ni kuma me zan yi da su bayan mijina yana min duk abin da nake so? Ni ba na buƙatan wani kuɗi da filaye. Abbas duk abin da nake so yana min a rayuwa.
Ai kin ji irin shashancin. Kamar yadda mijinki yake da wannan kuɗin, ki ce wani wai baki da komai yanzu? Ai kamata ya ki ringa yaga, ki ringa yaga, yau da gobe fa ake ji. Idan fa ya rasa kun taru kun rasa gaba ɗaya kinan da ki da shi. Ai cikin hikima, ai ƙoƙari zaki ki yaga, kina yaga yau kina yaga gobe. Ki yi ƙoƙari ki ga ke ma har kin samu kin kafa kanki kin zama mutum.
Anti, kin san fa namiji in ka ishe shi da kullum bani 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 sane mai kake yi a rai duk ya ji baya son.
A'a, ai babu wani tsararki da zai yi. Ba dai na san ki ba? Kin ga. Kawai idan za ki yi ƙoƙari ki kafa kanki, ki yi ƙoƙari ki kafa kanki. Idan kuma kwanciya za ki, sai ki yi ta kwanciyar. Ƴan uwansa ne za su kwashe dukiyar, ke ki tashi a tutar babu. Ni dai wannan ba shawara nake baki ba. Umarni nake baki. Don haka ki yi tunani sosai.
Shikenan an gama. Hakan kawai zan.
Haka nake son ji, ƙanwata 'yar gari.
Jaju, tashi lafiya.
Lafiya lau.
A gida.
Sannan ka ya ƙoƙari.
Wallahi ajiya alhamdulillah.
Masha Allah.
A da zuri. Ya labari.
Umma ce ko ne?
Ba shakka, kaga fa masu da abu da abunsu.
Wallahi ajiya.
Wannan babu shakka karin magana Bahaushe ya ce masu abu da abunsu wai dan kula da kallabin kitse.
Umma sannun ku da zuwa. Ya kuka zauna a nan? Zuriya aka yi. Mu shiga mana.
Ba mu da ra'ayin shiga cikin ne. Nan ɗin shi yafi dacewa da mu. Da fatan dai mijin naki yana nan.
Yana nan yanzu muka yi waya da shi ya dawo.
Ne ba shakka. To kya iya gaya masa muna nan muna jiran sa don ba cikin gida muka zo shiga ba. Iyakanmu nan don matsayin mu bai wuce nan ɗin ba. Amma fa idan da halin hakan. In za a ba mu dama mu gan shi. Fari lasin wai zan ɗaya akwati tara. Irin wannan kareriya da irin wannan abu da take yi. Duk shi ya ɗaure mata gindin ai wannan al'amari. Saboda haka lallai na yarda da bayaninka. Ka duba ka ga irin wannan mota. Shi yana can yana fafutuka, ita ya yi mata kafa tana zaga gari da yawo, ba ta gidan Goje ba ta na ƙaura.
Shi ya ɗore mata gindi take duk abin da ta ga dama wallahi.
Ai ba zan lamunci wannan iskancin ba. Ka ji na gaya ma za ka ga irin tsallan da za mu yi da shi in hannu na haife shi.
A'a. Kin dawo?
Na ƙarasa ne.
To shi ke yau dai buƙatar ki ta biya. Kin mai da ni kuku a cikin gidan nan. Mu shiga kicin ki ga aikin da na yi. Kin gani?
Duk ma dai ba haka ba mai diya. Umma tana waje tana jiran ka ta ce ba za ta shigo.
Umma kuma? To me yasa ba ta shigo ba?
Wallahi ban san me yasa ba, na ce mata ta shigo ban sani ba dai ta ce ba za ta shigo ba. Ita da Zuli ne suna waje.
Jazuli.
Ka je ka same ta.
Yaran nan fa so yake haɗa ni da mahaifiyata. Bari in je in same su.
Amma shi ɗa namiji in ka haife shi ka haifa wa duniya.
Umma. Sun da zuwa.
Yawwa.
Aliya ta ce mun kuna waje kun zo, me yasa ba ku shiga ciki ba?
Mu shiga cikin mu asuwa. Ai ba mu kai nan ba, wai an ce da mage a uzu. Nan ɗin nan shine yafi dacewa da mu.
Haba Umma. Dan Allah ya zaki ce haka. Ni fa dama tun da Aliya ta ce mun tare da Jazuli aka zo. Na tabbata ya je ya haɗa ni da ke ne.
Haɗi baka ce. To me abin haɗi a ciki? Ai abin da ya faɗa gaskiya ne. Yaya yaro zai taka saboda yana alfahari da ɗan uwansa ije ya same ka har ofis gwiwa bibi ya durƙusa ya ce ka bashi kuɗi, ka nuna kai bai isa ba a wajenka, ka watsa masa ƙasa a ido ka ce ba za ka bashi ba, shikenan kuma ka ce zuciya ta ce daɗi, sai kuma ka ce ya haɗa mu tsakani da Allah.
Umma, dan Allah ki haƙuri. Ba fa na hana Jazuli wannan kuɗin ba ne, kuɗin da ya tambaya ne suna da yawa. Kuma sannan idan ma na bashi kuɗin ba fa wani abin arziki ce zai yi da kuɗin nan ba. Cewa ya fa wai birthday za su je su yi shi da abokansa. Su kaɗa kuɗin su kashe kuɗin a shashancin banza da wofi Umma.
Al'amari ne na zamani. Ba zamanin nan ba ne yasa ka saiwa matarka mota take yawo a gari? Saboda haka tunda kwai ce yana so haka iya ɗauka ka ba matarka, dole ne ka ɗauka ka ba ɗan uwanka. Duk abin da zai yi ma ya je yi mana, ai ya rage nasa.
To ki haƙuri. Yanzu dai idan na ba Jazuli wannan kuɗi 500,000 da tambaya shikenan?
Shikenan. Amma da wata. Saboda tun da ka fara aikin nan, ƴan uwa na ranka ta kaf ba abin da ka taɓa wani dangin mu. Akan menene? Kaga kaka ta ce wayarta ta lalace, kuma lalle ne ka sai atamfofi ka raba wa dukkan dangin mu. Yawwa, kuma sauran ƴan uwa da abokan arziki da aminai na kusa, kowa ka ɗauki sunansa ka rubuta, wanda Allah ya tsaga rabansa mai 10,000 mai 20,000 ka babba su, shine zama lafiya. Yawwa, yadda nake so kenan.
Shikenan Umma. Insha Allah zan yi yadda kika ce. Kai kuma kan uwar gami sai ka tura mu account number ɗinka in tura maka kuɗin ko? Shikenan?
Shine dai zaman ka lafiya, kuma Allah ya albarka, Allah ya yaukaka, Allah ya ƙara buɗe.
Amin Umma, na gode. Amma dan Allah ki daure ki shiga cikin gidan nan. Saboda ni ba zan ji daɗi ba a ce kin zo gidana Umma, har cikin gidana kin ki shiga ciki. Wallahi ba zan ji daɗi ba.
Ciki? Ina da wannan mutuncin da darajar? Wace karɓar ma za ta yi min wannan yarinyar? Jazuli, ka duba ka ga yadda yarinyar nan ta fito daga mota, tana wani karereya, tana haka, tana wani karkaɗaɗɗen mukulli. Na haifi ɗa ya sai mata mota, dole ta kaɗa min shi a fuska. Ta wuce, kuma yanzu sai mu shiga cikin gidan mu ce da ita me? Me za ta ce da mu? Jazuli mu je kaji.
Kin ji dan Allah ki haƙuri Umma.
A'a, irin wannan al'amari yarinya kina wani karereya, to wai duk aikin zamanin ne wai yanzu ya zama sa mayafi a lulluɓa kai ga mata aure ya zama wani ƙauyanci, saboda ka sai mata mota sai ta yafa ɗan siririn gyale a hannu tana haka da shi kamar mai kareyyen hannu. Wai zamani lullubin ma ya gagara, kaga shikenan ai da take taya wace ya wacenta sai kaga maza su ne mata ɗan kira, kai kana nan kana aikin banza.
Insha Allah zan mata faɗa kuma za ta gyara. Ni dai dan Allah ki daure mu shiga cikin Umma, ki haƙuri kin ji.
Jazuli, za mu shiga ɗin?
Sai mu shiga yi.
To, Allah dai ya sa an yi farfesun kaji. Ai dama fushin na ba wai yayi nisa ba ne.
Za mu shiga mu.
Zo mu je.
Kaga mutumin tun da ya samu aiki ya samu kuɗi. Dan zuwa wajen nan da yake yi ma ya gagara.
Anas, ba yanzu ma gama hirar da kai ba? Ai gaba ɗaya tun da ya kuɗi mutumin nan kawai dai sai a hankali kawai. Ka duba fa gani wani irin halacci ne baka mai ba Anas. Amma mutumin nan duk ya watsar da mu.
Gaskiya dai ba shi da mutunci, amma menene ne guys? Haka rayuwa take dama. Kawai ku basar.
Ba yana gani ya kwashe.
Assalamu alaikum. Ya ne?
Ba ya rasa.
Kai. Ga yan nan fa ba ku da dama. Ana nan ta yi ne?
Fasa.
Wa haka nan dai ba za a ɗan natsu ba ɗan dinga ɗan ajewa time to time alaji. Gayuya ne kwana biyu ba mu haɗuwa ko?
Ai ka fi kowa sanin me matsalar. Kai gaba ɗaya tun da kai kuɗi, ko in ce ma tun da ka samu aiki, duk ka watsar da mu. Ka je can kana ta rayuwarka. Normal ne.
Gaya masa dai. Gaya masa.
Kun ga ba za ku gane ba ne. Wato aikin da na samu nake yi ne, wallahi ba ni da lokacin kaina. Har weekend fa aiki muke yi.
Kaga ba wani pretending da za ka yi, kawai ka ce ka yi sababbin abokanai. Wanda kuke aiki da su kwasa su mu ka aje mu, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, nan kake barin mu. Na kati ma wahala yake mana. Na flavor da kul ɗin da muke siya ma yanzu ba mu da shi. Haba.
To yanzu dai na gane. Duk dai ku yi haƙuri, na yadda ban kyauta ba amma ku yi haƙuri. Na san dai matsalar. Ai labari ne babu ko? Kowa yanzu zan karɓa account ɗinsa, zan samu ku 100,000 kowa ya je ya huta. Hakan yayi?
Ko Kai fa tumina.
To ai kaga in dai kai wannan mu sai dai mu dinga yaban ka yanzu, ba wani zancen zagi ko ba haka ba?
A'a. Gayo an ji naira ko?
Yanzu kaga ba sai mu canza shishoshin nan ba. Kaga ba shishan nan da Allah.
Na abin da nake so kai ne babban abokina, fara bani naka account din.
To amma haba ba yanzu zaka sa mana kuɗin nan fa. Daddin nan gurin a ƙone miki.
Yanzu zan yi gashi ga gashi yanzu kowa zai ji Allah.
Ya ƙone.
Ma da yanzu kowa zai ji Allah. Ba ni naka.
Aliya, Aliya.
Aliya. Yau ba za mu ci abinci a gidan nan ba ne? Ni ba gaskiya yunwa nake ji. Ko azumi yake ya kamata ne ki mu adalci ki tausayi na gaskiya.
Ba haka ba ne dear, I'm sorry. Wallahi wani iri nake ji kasala. Me zai hana mu je restaurant mu ci abinci a can?
Kin je can mu ci kenan? Hakan ya miki? To shi kenan, ɗauko mafinki sai mu je. Sauri fa. Aliya. Ina ga fa gaskiya ba wai kasala ce kaɗai take damun ki ba. Akwai wani abu da yake damun ki.
Me yasa ka ce haka?
Saboda na fi kowa sanin ki. Na fi kowa sanin halin ki.
Wallahi baby, wani ɗan damuwa ne ke damuna.
Damuwa kuma? Dan Allah ki gaggawar sanar da ni damuwarki domin na miki maganinta.
To ai baby, kullun damuwa damuwa damuwa, shi yasa na gwammaci kawai in riƙe shi a cikin zuciyana.
Come on Aliya. Abbas ne fa, Abbas ɗinki. Ko kin manta? Da Allah ki daure ki gaya mu.
Wallahi yaya Aminu ne ya same ni ya ce min wai so yake yi wai in bashi kuɗi zai buɗe shagon kayan ball. Na mai bayani bani da kuɗi ya kasa ganewa.
Aliya kenan. Ai haka mutane suke. Wallahi kallon kuɗi suke mana. Kuma ko da a ce ka ce baka da kuɗin, wallahi ba sa yarda. Kai.
Amma ka san mene? Kawai abin da nake ganin zai fi, me zai hana a sai da mota na kawai a bashi kuɗin ya buɗe shagon nan. Ka san in ba haka ba fa zai je ya ringa yaɗa ni ya ringa ce bani da mutunci. Ka san halin ƴan uwa.
Kai. Aliya kenan. A sai da mota kuma? Idan aka sai da mota da kike hawa ai sai a mana dariya. Kawai abin da za a yi, kamar nawa shi yake son jarin ya ce miki?
Cewa ya yi wai irin miliyan 3 nan saboda zai je ƙasar waje zai yi sarin, ba a nan zai sai kayan ball ɗin ba. Miliyan 3 ya ce.
Kin san me za a yi? Abin da za a yi shine ki ce ya same ni a office sai mu tattauna da shi. In ga ya za a yi na fidda masa miliyan 3 na bashi. Amma fa sai dai bashi ne ba kyauta ba. Saboda ni ma ba kuɗi na ba ne, kuɗin kamfani ne. So sai ki mai bayani yayi ƙoƙari lalle lalle ya da musu da kuɗin su akan lokaci a mai musu. Kin ji?
Ai ka san na san ba zai yi wasa da shi ba. Ka san shi yana da ƙoƙari. In Allah ya da zan same shi zan faɗa mai.
To saki ran mantin da dai na riga da na magance miki damuwarki.
Ba ya faɗa maka. Ai maganin ƙaramin damuwa saura babba. Saura babban damuwa.
A ba. To mecece babban damuwar?
Yunwa nake ji, mu yi sauri mu je mu ci abincin nan.
Aliya kenan, wai yunwa kike ji. To ai yanzu a gurin abincin muka fito za mu je ba?
Mu sauri.
Saki mun dariya mana.
Aliya, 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 Aliya.
Controller, ka ce mu akwai matsala. Kuma har yanzu ka kasa sanar da ni matsala. Mu zauna mana.
A gaskiya ba maganar zama ba ne. Haka ne, akwai matsala. Ina mai takaicin sanar da kai cewa matsalolin da ke faruwa na kuɗaɗen da suke bata a kamfanin nan na kowane ofis, bincike ya nuna min cewa daga ofis ɗinka suke fita. A ƙa'ida bai kamata in sanar da kai wannan zancen ba, amma bisa mutunci da ke tsakanina da kai, na ga ya dace in zo in sanar da kai ka san abin da ake ciki.
Amma controller, yanzu me abin yi to?
Abin yi kawai shine a maida kamfani kuɗinsa. In ba a samu kuɗin kamfani an maida musu da shi ba, akwai matsala. Ina mai takaicin sanar da kai cewa in dai har ba a samu kuɗin nan ba, banda aiki da zaka rasa, Sai ka tafi gidan yari. Taimako ɗaya zan iya yi, shi ma zan yi ne bisa irin adalcin da kake min a wannan kamfanin. Kana kyautata min iya daidai gwargwado, ni ma kuma wannan dama ne da nake da shi na in kyautata maka. Har sai bayan sati 2 sannan sai in miƙa, amma a yi ƙoƙari nan da sati 2 a samu kuɗin kamfani a maida masa shi.
Insha Allah zan yi. Na gode. Insha Allah zan yi.
Nan mutumin me ya faru yau ina ce ma barka da zuwa bai ma yi min abin da ya saba yi min. Kuma dai mene wataƙila wannan ihu jijiyar yarinyar ce.
Kin ga tun da dai har yanzu bai dawo ba. Idan ya dawo sai ki biyo ni da kuɗin gida. Ki kawo min sai ki zo ki karɓa abinki. Ko ba haka ba?
Wallahi ban san me yasa ma yau ya jima ba, bai jimawa har haka.
Assalamu alaikum.
Ya ina ce maka sannu da zuwa ka ki amsa lafiya?
Ki haƙuri.
Wallahi Anti Maryam ce tun ɗazun take zaman jiran ka dama. Gold ta kawo min wai tana son in siya, tana son ta yi amfani da kuɗi yanzu yanzu. 100,000 ne kawai.
Ki ba ta abinta, Aliya. Ki gaya mata ni ba ni da wani 100,000 da zan iya sayan gwal a halin da nake ciki yanzu. Gaskiya.
Haba dan Allah, ta kai awa ɗaya tana zaman jiran ka tun ɗazu sai ta ga kamar ne mata wulaƙanci haba.
Aliya, ba ni da kuɗin da zan iya sayan gwal yanzu. Kin gane? Idan kuma ke kina da kuɗin da zaki saya a kankin kanki, to ki saya ki bata kuɗin ta tafi. Kin gane ai?
Yawwa. Ice ko dai kin yago mana da ɗan kawar kauri. Dan ni ma na samu.
Anti Maryam wallahi ya ce bayi da kuɗi.
Kamar ya bashi da kuɗi. Kawai dai ki ce bai yi ra'ayin siya ba. Dan ni na san bai rasa ba.
Haka dai ya ce bayi da kuɗi, ki haƙuri.
Aikin banza, kin sa na ɓata lokaci na a banza a wofi. Ni wallahi na sani ma na tashi ne tafiya da tun na ji na kai wa Hajiya Binta ta riga ta bani kuɗin. Kin sa na ɓata lokaci na. Ina tsiya ina 100,000. Ina tsiya ina 100,000. Ai kin ga irin ta. Bari ki ji in gaya miki, Aliya, idan za ki canza taku ki canza. Dan ni ba zan iya zama da namijin da ba zai iya sai min abin naira 100,000 ba. Ina tsiya ina 100,000. Ki canza taku za ki canza, wannan ba mijin zama ba ne. Ba mijin arziki ba ne da za a zauna da shi. Ki canza taku, na gaya miki, ke yarinya ce, baki san inda yake miki ciwo ba ne, shi yasa ni kin ga tafiya ta ba zan iya irin wannan ƙananan harkokin ba. 100,000.
Ki haƙuri Anti Maryam.
Allah ya sauwaƙe. Kin ɓata min ma rai wallahi.
My dear, gaskiya yau ne ka watsa min ƙasa a ido.
Ai at least ko baka yi niyyar sai min gwal ɗin nan ba, tun da kaga Anti Maryam ne ta zo, ya kamata ka saya min ko don gudun maganganunta, ka san ta.
Aliya, ba ke me kika ɗauke ni? Saboda ni ne mai kuɗin banza ko kuma mai kuɗin banza? Shikenan kuma duk wani shara da bola da kika yi ba sai ki zo saboda ni Abbas ni ne mahaukaci ban san ciwon kaina ba? Sai banza sai wofi. To ai ga irin ta nan. A dalilin matsa min da kike in sayi wannan in sayi wannan da ke da Umma da Jazuli. Kun sana cikin matsala. Kuɗin kamfani ya yanke a kaina, naira miliyan 40 ake nema a hannuna. Ina nake da hanyar samun naira miliyan 40, Aliya?
My dear, don Allah ka bar tunanin nan haka. Ka tashi ka je mu kwanta. Duk ka zo nan kana ta. Don Allah ka manta komai, in Allah ya zai dawo daidai mana.
Ba goma Aliya. Ki zo ki zan zo in kwanta ɗin yanzu.
Don Allah ka tashi.
Ni akwai wani abin da nake tunani. Cewa na yi kin ga mutanen tun kafin su gane su san halin da ake ciki. Yana da kyau ni na zauna na yi tunani na yanke hukuncin da ya dace. Na ce me zai hana mu ɗauki duk kadarorin da muka mallaka mu sayar domin na samu na maida wa kamfani kuɗinsu. Kin san fa su kamfani ba su da asara kuma ba sa ɗaukan asara.
Haka ne, wannan tunanin kan shi ne daidai. Amma ni a tunanina ai baya da filaye guda biyu sai kuma motar ka, banga babu wani abin da za a ce in an ɗaga an sai za a samu kuɗi masu kaurin nan.
Aliya kenan. Kin manta da kuɗin da na bawa yayanki miliyan 3 zai ja jari? Ai kin san damar lokacin na gaya miki ba kyauta na bashi ba, aro na bashi. Kuma idan lokacin buƙatar kuɗi ya taso zan yi magana da kuɗi na maida wa kamfani kuɗinsu. So kin ga yanzu ai sai a yi mishi magana sai ya kawo kuɗin shi ma da a haɗa a ciki. Ko kuwa?
Ayya my dear, ai na manta ban faɗa maka ba. Barayi sun je sun ɓalla shagon shi suka kwashe komai, ko sun ce ba su bar mai ba.
Aliya, kina so ki ce min kuɗin da na ba yayanki naira miliyan 3 ya ja jari shine aka je aka balle shago aka kwashe kayan? Amma tun lokacin da abin ya faru ku ba wanda ya gaya min, ke ba ki gaya min ba, wani ɗan gidanku bai gaya min ba, sai yanzu da nake buƙatar kuɗi na za a gaya min haka? A haka in aka yi haka amin adalci kenan?
I'm sorry dear. Na ga ai shi ma ba a san ran shi abin ya faru ba shi sa.
To shikenan. Babu damuwa, na ji wannan. Yanzu sai ki ɗauki motata da motarki sai na haɗa na siyar. Na san dai ba wani kuɗin kirki za a samu ba, amma a haɗa a samu rage bashin da yake kaina na kamfani. Gaskiya.
Kaga dan Allah Abbas dakata. Yanzu duk cikin gidan nan ka rasa abin da zaka haɗa ka sai da shi har da mota na? Sai dai inda ma ba da zuciya ɗaya ka sayan min ba.
Aliya, da bakin ki ke gaya min irin wannan magana? Yanzu dama ashe akwai ran da zan kalle ki na gaya miki magana makamancin wannan ke kuma ki mayar min da irin abin da kika mayar min yanzu? Ca nake abin da kika mallaka ga baki ɗaya ai nawa ne, na isa da shi. Yanzu dan ina cikin matsala na ce ki kawo mu sayar na samu na haɗa kuɗi na biya, shi ne zaki ce ba za ki bayar ba?
Kaga kawai malam shi kenan.
Ban taɓa tunanin za ki gaya min magana makamancin wannan ba Aliya a rayuwata.
Kaga, ni ba da wani manufa na faɗa ba. Idan hakan ya ɓata maka rai Allah ya baka haƙuri.
Aliya! Aliya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama ina faɗa miki tuntuni. A kullum gaya miki nake cewar ki gina kanki. Kada wai ki tsaya ki dogara ki ce wai sai abin da mijinki ya baki sannan ki amfani da shi. To kin gani yanzu magana ta ta tabbata. Ya samu matsala ya fara kai ido ɗan kan kayan da ya mallaka miki.
Ai gaskiya Anti Maryam, shawarwarinki su suka taimake ni. Don kin ga yanzu fa ina da filaye guda shida, amma ba tare da Abbas ya sani ba. Na tabbata da ya sani da ya lissafa su a cikin ƙaddarorin da zai sayar.
Ashe dai kin gane. Kin ga yanzu idan ya shiga cikin matsala sai ki dinga ɗaukar ɗan kuɗinki kina yin 'yan hidimominki ba tare da ya riga ya sani ba.
Allah ya so ni na yi farar dabara. Gaskiya anti, kin san rayuwar duniyar nan fiye da ni.
To ai dama gani ne za ki tsaya wai ke ki biye wata soyayya. Yanzu ya gaya miki ana magana wata soyayya? Ai yanzu kawai soyayyar ka kuɗinka. Wa ya gaya miki yanzu cewar akwai soyayya tsakanin miji da mata? Ai yanzu kowa kawai ta kansa yake yi. Duk wannan soyayyar yaudarar kai ce. Ba gaskiya ba ce. An gaya miki ni ta wasa ce?
Gaskiya Anti Maryam ke bala'i ce.
Yake.
Oga, a gaskiya kuɗin da ka kawo ba su isa su covering ɗin abin da yake ƙasa ba. Saboda issue ɗin shine kaga kuɗin nan sun yi kaɗan. Sannan banda haka ni fa ina da wani shawara ɗaya. Gudun kar a samu matsala, ina ganin kawai ka je banki a ranto kuɗi a banki a haɗa a ba kamfani kuɗin ta.
Haba controller. Wannan kuɗin fa da ka ga na kawo fa sai da na sai da motata. Na sai da motar matata. Duk wasu filaye da na mallaka da kadarori na sai da na kaɗar da su. Sannan fa na samu na haɗa wannan miliyan 14. Amma kana magana in je banki in ciwo bashi. Ta ina zan je banki kuma in ciwo bashi? Idan na ciwo bashin banki da me zan biya?
Ka san Allah, a gaskiya ni ban da abin da zan iya yi. Iya taimakon da zan iya yi kenan. Saboda gaskiya ka san kamfanin nan yanda yake.
Ya salam.
Allah sarki abokina. Ana suna da abin da ya faru. Allah ya ƙara kiyaye gaba.
Amma ba komai. Na gode wallahi.
Kai lokaci yayi. Bara mu wuce. Dama makaranta zan shiga na ce bara mu biyo. Bara in shiga. Eh wallahi tallahi. Ka san daɗi na yana hospital.
Gane ita kaddara dama tana zuwa ne a duk lokacin da Allah ya aiko ta. Saboda haka ko dai mu fatan Allah ya samu dace.
Kaga abokina. Ina tunanin nima wucewa zan yi saboda akwai wasu yara da suka zo daga Kaduna.
Kai ma wucewar za ka yi? Kai ma wucewa za ka yi?
Zan ɗan je. Za ka je zan ɗan je ball ne na faru na ka gane? Amma ba matsala dai, ka gane dai. Ka ga jira na abokina.
Abokina ka yi haƙuri. Kar ka damu. Akwai Allah.
Yanzu ana san na zama abun gudu saboda kaddara ta same ni.
Ka yi haƙuri. Kar ka damu kaji? Muna tare.
Ana jina kafin mu ɗauke ka aiki a gidan nan sai da muka baka sharuɗan mu, muka baka dokoki, ka karanta, ka tabbatar da su, sannan ka sa hannu. Don haka ba za ka cika kuɗin kamfani ba sannan a iyale ka. Allah ya sai mun daure ka sai ka fito da wannan kuɗin. Miliyan 25? Miliyan 25?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai. Dan girman Allah ka saurare ni ka tsaya ka ji yalla bai.
Hello?
Inna lillahi wa inna
Kuna ƙasa? To bara ga shi ne zan miƙa muku shi. Yana ofis ina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai. Dan girman Allah ka matsa. Dan girman Allah ka yi haƙuri. Dan ma dan Allah.
Get out. Get out, my friend! Ka zo kamar mutumin arziki a taimaka maka. Ashe mu kake so ka je ba a cikin mota?
Hajiya gashi nan minti 5 kawai na baku da abin da za ku. Minti 5 kawai na baku.
Wasu kai ne ka zama haka?
Ni ne Umma. Duk abin da ya same ni laifina ne. Na ɗauka zan iya kyautata wa kowa ba tare da na samu matsala ba. Ban san abin haka yake.
Yanzu me ake ciki?
Kotu za su tura mu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kuma na san tabbas ƙarshe sai na je gidan yari. Saboda ba ni da kuɗin da zan biya abin da ake tuhuma ta.
A'a Abbas, insha Allah hakan ba za ta kasance ba. Ina amfani na a tsakaninku, za mu zauna da ɗan uwanka. Duk yadda za a yi a nemo kuɗin da a mayar musu da kayansu. Ba zan bari hakan ta kasance ba. Allah da ina rabu za ka tafi prison ba.
Yaya Abbas, don Allah ka yi haƙuri akan abin da na aikata. Na yi nadama, in Allah da haka ba zai ƙara faruwa.
Ba komai da zuwa. Kuma kaga za ka koyi darasi kan abin da ya same ka. Ki daina kuka, ki haƙuri.
Ba tausayi, mahaifiyarsa ce fa ni ya muna tattaunawa za ka janye shi. Yanzu ne wani wace irin masifa ce, wani irin tashin hankali ne wani. Yanzu haka za mu tafi mu bar shi.
Mu je ka bi shi, mu je. Mama.
Jazuli, wani al'amari mai gari ya waya. Ina amfanin irin wannan? Ka duba ka ga yadda yaron nan ya tsinci kansa a cikin wannan hali. Dama in dai mutum ya ƙi ji ai ba zai ƙi gani ba. An gaya masa, an gaya masa, yaron nan ya rufe idanu ya ce ya ji ya gani. Ina amfanin ka rayu kana tare da mahaifanka ba za su gaya maka yadda ba.
Haƙuri za ki hajiya.
Yanzu baka ji yadda numfashi na yake ɗauke yake wani sama sama gaba ɗaya ba na jin daɗi. Saboda haka ni yanzu daga nan gida zan wuce. Kana ji ko Jazuli? Kai sai ka je ka samu ɗan uwanku. Yayan ku ka je ka gaya masa cewa shi ne zai zo wannan wajen. Lalle wannan aikin ai ba aiki na ba ne.
Insha Allah.
Kuma ku tabbatar idan kun zo kun gama sai ta wannan al'amarin ya je ya kai ni asibiti. Gaba ɗaya ba na jin daɗi.
Allah ya ƙara sauƙi hajiya.
Amin amin.
Kana ji, dama na gaya ma. Lokacin da ya dage akan zai auri yarinyar nan sai da na faɗa na ce kar ya auri yarinyar nan. Yanzu ƙarshen da irin wannan matan masu fara kafa ya je aure. Ka bar da ya tsinci kansa a ciki.
Haƙuri za ka yi yaya. Kai kaɗai ka rage wanda za ka iya taimaka mana. Yanzu ma da gurin 'yan sanda nake. Umma ba ta jin daɗi sai sa ta ce ni zo na gani.
Ba damuwa, zan yi ya baki ƙoƙari na, amma gaskiya gaskiya irin wannan mutum yana faɗan magana ana ƙin jin zancensa.
Anti Maryam,
Ina jin ki.
a halin da ake ciki yanzu, kamfani sun tura an kama Abbas. Yana hannun police.
Shikenan kin ga ta faru ta ƙare wa an yi wa mai dami ɗaya sata.
Me kike nufi?
Shikenan kin ga zama ya ƙare tsakaninki da shi. Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Ban gane ba.
Abin da nake nufi shine aurenki da Abbas ya riga ya zo ƙarshe. Dama shi aure kin san rai ne da shi. Don haka naku ya cimma lokaci.
Anti Maryam, ta yaya kike tunanin zan iya rabuwa da Abbas a halin da yake ciki yanzu? Ba kya tunanin idan na yi hakan duniya tsine min za ta yi?
Ai gara duniya ta tsine miki da ki jefa kanki a cikin wahala. Yanzu Abbas kin ga ba zai iya amfana wa kansa komai ba, ballantana ya amfana wa wani. Kin ga shikenan gara kawai ya sawwaƙe miki ki je ki samu wanda zai iya kulawa da ke ki aure shi.
Gaskiya Anti Maryam, Abbas ba zai iya rabuwa da ni cikin sauƙi yadda kike tunani ba.
A? Ai kotu za mu kai shi ya rabu da ke ko baya so. Kin ga tashi mu je ki harhaɗa kayan ki ki bar masa gidan. Domin zaman ki a wannan gidan ba shi da amfani. Mu je ki ƙara gaba.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa, ai yanzu abin da za a yi duk wani abu da kika sani irin gwal ɗinki da atamfofinki sufofin nan ki tashi mu shiga ciki ki je ki tattare shi duk a kwashe a ba za mu bar masa komai ba sai yan komatsai kayansa da ya rage. Tashi mu je da Allah, tashi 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 mu je a tattare su gaba ki ɗaya a.
Ki zauna kina wani Abbas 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 ɗin me? Allah ta maje.
Hajiya ya kuma za a yi. Hajiya ya kuma muka ji da juya da mai gida.
An gode Allah.
Wato Hajiya dama tun ɗazu nake ta son ɗan shiga cikin ɗan same ki. Kin ga yau kimanin wata 2 kenan Hajiya, gashi za a shiga na uku kuma albashin na yanzu bi wannan ba. Kuma kin ga da iyalai a gida, shi isa na ce ba ne miki magana.
Ni za ka samu?
Dole ta malam kaga dakata. Da za ka ci ta baka wani kuɗin aiki ta ɗauke ka aikin? Ka bari wanda ya ɗauke ka aikin ya biya ka mana. Kaga ita ma tafiya za ta yi. Kai ma don haka ka tattara kayanka ka tafi.
Hajiya ai yanzu idan aka ce wannan wurin Hajiya to ina za ni? Da mai gida an saba tun ana rayuwa iya ne.
Kaga dakata, kaga. Sai ka je ka nemi aiki a wajen mutanen da ba su san zafin kuɗi ba. Kaga mu mun riga mun gama, ba ma buƙatar mai gadi. Ke ka aiki sai lalle dole sai ka.
Dalla yabba na iya.
Kai, antin nawa?
Ki dalla ita din tubuwa ta ce. Ki dama ni ba ƙaunar ki nake ba, wace ke da ake wani zo ki ce wani mene wannan? Kin ga dalla ma ware. Aka ce ki ware.
Allah ya shirye ka.
A da gargaje ki dama ni ba ƙaunar ki nake ba, ina ganin ki kin zubin munafukai. Na da gargaje ki munafuka, ni tun da kike zuwa dama ni ba ƙaunar ki nake ba wannan. Shi ta ce ki ta buga ina jin ki bana buɗewa munafuka, ba ki da komai kin ga yarinya da iya ne. Ta zo ta na zige ta. Kai ka gani ba in ba da gargaje ta ba ma ni iya ne wallahi.
Aliya, yanzu ina tsara a wannan wurin tsawon kwana 2, amma ba ki zo kin duba ni ba sai yanzu.
Ka yi haƙuri Abbas. Gani na yi koda na zo bani da wani abin da zan iya taimaka maka da shi. Shi yasa na ga zuwan nawa bayi da amfani.
Yana da amfani Aliya. Wallahi yana da amfani. Domin lokaci ne da nake buƙatar ki a kusa da ni. Lokaci mara daɗi. Kamar yadda muka zauna a lokaci mai daɗi tare da ni da ke.
Kin ga ni fa kyamar gurin nan nake, don haka ki yi ki gaya masa abin da ya kama mu bar wajen nan.
Abbas, ka yi haƙuri. Don a daidai wannan lokacin ba zan iya rayuwa da kai ba. Don Allah ka taimaka kawai ka sauwaƙe min in yi tafiya na.
Aliya, ba sai kin bani haƙuri ba. Kamar yadda kika amince da ni farkon haɗuwar mu da ke, kika yadda za ki zauna da ni da daɗi da ba daɗi. A yanzu ma ba zan matsa miki ba. Idan har kika zaɓi cewa rabuwa mu da ke shine abin da zuciyarki ta fi so, zan sake ki. Aliya, na sake ki. Amma ina so ki sa a ranki cewa idan duniya ta samu labarin soyayyar mu, wallahi duk duniya babu wanda zai da cewa akwai wata soyayya a doron duniya nan.
Aman can babu shi.
Aliya, kuma ina so bai kamata ki haɗa rayuwa da wannan mara mutuncin 'yar uwar taki ba.
Kai?
Ni dama tun lokacin da na ga ta manne miki, wallahi na tabbata wata rana sai ta lalata miki rayuwa.
Ni ce mara mutuncin?
Kina da mutuncin ne? Kina da mutuncin ne?
Dakata Abbas, ka daina zagar min ƴar uwa kana ce mata bata da mutunci. Bata da wani alaƙa da sakin da kai min, ni ce nan na yi ra'ayin kaina.
Allah sarki, Aliya, yau a karo na farko kin mun ƙarya. Na tabbata wannan ba Aliya ta bace. Wannan ba Aliya da na zauna da ita a matsayin matata bace. Ina so na gaya miki wani abu. Wallahi, wallahi duk daren daɗewa wata rana za ki nadama abin da kika yi a gare ta.
Kai da Allah, wannan tatsuniya ta isa haka.
To mu tafi da Allah.
Ke ce ni a soyayya, yanda kike ina nan.
Ni gani nake kamar baran ƙara samun wani namiji ya so ni kwatankwacin yadda Abbas yake yi ba.
Ke da Allah ta. So kuma. Wa yake wani so yanzu? Ai yanzu kawai mu tafi ƙarfin komai in gaya miki ya zama na kina da kuɗinki a hannunki Hajiya, to shine zaki ga namiji yana binki, amma ba wani magana so ba. Wa yake wani so yanzu?
Ni dai Allah ya saka wata rana in yi nadama don Abbas haka ya faɗa.
Nadama.
A in dai za ki bi kan turba abin da na ɗora ki, na tabbata ba za ki taɓa yin nadama ko da na sani ba. In dai ina tare da ke, in dai na baki shawara kin karɓa, to ba za ki taɓa yin nadama ko da na sani ba. Ke dai kawai ki bi abin da na ɗora ki akai shine magana. Kawai.
Wannan matsalar da yake fuskanta, na riga na yi ƙoƙari na ga wanda ya kamata a ce za a gani. Kuma in Allah ya yarda ina ganin matsalar ta wuce. Domin kamfanin sun yarda cewa zai ci gaba da yin aiki, su riƙa biyan, ya dinga biyan su akai-akai har ya gama biyan abin da suke bin shi.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Ai barin ga mana abu da sa'a bai wallahi yayi sa'a, yayi sa'a, suna jin daɗin aikinsa, sun ce gaskiya yana ƙoƙari wajen aiki. Abin da ya sa kenan. Sannan kuma kaga su Umma da ƴan uwa gaba ɗaya dole sai an gane cewa bai kamata a dinga ɗora mai nauyin da ya fi ƙarfinsa ba.
Ai ba ma sai an faɗa masa ba, da kansa zai gyara. Mu ma kuma a matsayin mu na 'yan uwansa dole za mu rage, ba za mu dinga ɗora masa nauyin da ya fi ƙarfin samunsa ba gaskiya.
Shine. Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Alhamdulillah, sai mu ƙara yi wa Allah godiya. Abbas, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya da ya kuɓutar da kai daga cikin wannan halin. Saboda haka wannan ya zama ishara a gare ka. Ka gane ko? Nan gaba sai ka kiyaye, ka san irin mutanen da za ka hulɗar rayuwarka da su.
To yanzu Hajiya ba gashi ba, yarinyar da yake nuna ya fi santa, ya fifita ta akan kowa, ita ta fara watsa masa ƙasa ido.
Ai ka ƙyale ta kawai. Ai duniya ce. Ta fi ga ruwa jima. Ta je duk abin da ta yi kanta ta yi wa, sai ta saurari abin da zai biyo bayanta a gaba.
To gaskiya Hajiya ya kamata ya ƙara samun sabuwar abokiyar zama saboda ba zai yiwu ya zauna haka ba.
Jazuli kenan, kai yaro ne kuma kai baka san me na gani ba ko kuma in ce baka ji me na ji ba. Aure zan yi aure dole, amma gaskiya Umma ba yanzu ba, saboda ni wallahi gaba ɗaya matan ma fa tsoron su nake ji. Dan sai din gani ko duk wacce na ɗauko ma za ta dinga min abin da irin abin da Aliya ta yi min ɗin. Wallahi tsoron su nake ji Umma.
Wa ya gaya maka bar na gabas take? Ai ana nuna maka kana a'a. Ana ce maka ga annabi kana rintsa ido. Yanzu ka gane gaskiya ko? To saboda haka aure shine cika da kamala da mutuntaka ta ɗa namiji. Idan ɗa namiji bai aure ba ko zai haura shekara 30, in ya kai 40 sai dai a ce mai tuzuru. Amma yanzu fa tun da ka yi aure sunanka gwauro, saboda haka ba zai ka ci gaba da zama a matsayin gwauro ba. Dole ne a nemo mai hankali, mai nutsuwa, ba waccan irin waccan da muka yi ta fama da ita ba.
Insha Allah.
Ana baka kana ƙin karɓa. Ka kwantar da hankalinka, ka tsaya tsayawar daka, ka nutsu. Ba kowa ne ya zama duba a zama hali ɗaya ba. Ko cikin ku ɗaya da mutum zaka ga halinsa daban naka daban. Ba zai a ce duk mata halinsu ɗaya ba. Saboda haka masu hankali nutsatsu suna nan a gefe guda a zaune. Yawwa, dole ne a yi aure.
To Hajiya ai ga yarinyar na ƴan maƙociyar mu, ai tana son shi.
Kai.
Wace ce?
Yarinyar na Ummi.
Alhamdulillah.
Kai, kai.
Yarinya ku mai hankali. Ai baka san wani abu ba. Zama lafiya lau in gaya maka. Saboda tun da aka faɗa na ji abin yayi min. Ai dama wancan tun da aka faɗa bai yi ba, kaga ko da al'amari ya kasance.
Gaskiya ne.
Yawwa, alhamdulillah. To ya za a yi aje a same ta?
Insha Allah ma insha Allah za yi, amma Umma kin san addu'a ki ta yi tasiri fa. Allah da ba da haka ba da sun garkame ni.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin amin.
Hajiya, nawa gwangwanin gyaɗa?
Wannan 50, wannan 20, wannan kuma kullum 20 20 ne. Wanne kake so?
Kowanne ma, amma ni da mai gyaɗan nake son haɗa in siya.
Ban gane hadda mai gyaɗa ba, me kake nufi?
Ban gane wa kika ne ba, ke ba wayayya ba ce?
Kaga malam, idan za ka sayi gyaɗa ka saya, in ba za ka saya ba kuma ka ban waje.
Amma ina ganin ki wayayya kuma ki ce wani san in ba ki gaskiya ni ban san gyaɗan ba, zan je yawo.
Ke ce ni a soyayya, yanda kike ina nan. Alƙawarin ki shi na riƙe, zo ki riƙe a soyayya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abbas, dama kana nan ba a kai ka prison ba?
Ina nan Aliya. Ba a kai ni prison ba.
Kuma zancen da nake miki yanzu, na koma aiki na a matsayina da nake a ofis ɗina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ai motar ka ce.
Dama ya kalli ne ya siya. Da aka yi settling aka dawo da komai daidai, ya daman da kayata. Rayuwa ke. A dama na gaya miki za ki da na san abin da kika aikata. Kuma gashi ranar ta zo. Aliya kenan. Ina filayen da kika saya ba tare da sana na sani ba? Ina kuɗaɗen da kika iba kika ɓoye ba tare da na san kin ɓoye su ba? Suna ina?
Anti Maryam ta cuce ni, ta jefa ni cikin sabon rayuwar da ban saba ba. Filaye komai ya ƙare. Abbas, don Allah ka taimaka ka yafe mu. Ƙarshe iyayena ma sai da ta raba ni da su. Abbas, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mu.
Kin ga, ni wallahi ba abin da yake damuna. Kuma ni ai taimako na kika yi. Saboda da baki mun abin da kika mun ba, da ba zan gane halin dan adam ba. Da baki mun abin da kika mun ba, da ba zan zauna da tunanina da hankalina na yi tunanin cewa dan adam zai iya canjawa ba. Kuma ba zan koyi darasin da na koya a tattare da abin da kika aikata min ba. Tabbas na ji tausayin ki a halin da na ganki kina sai da gyaɗa a rana a titi. Aliya, ke ce kike sai da gyaɗa a rana a titi. Wala na ji tausayin ki. Amma abu ɗaya ne zai sa ba zan iya mai da ke gidana ba a matsayin matata. Wallahi na san iyayena da ƴan uwana ba za su taɓa yadda na mai da ke ba. Abin da nake so da ke dai kawai sai dai ki haƙuri. Idan kika ga idan kina da buƙatar wani taimako a gurina, ko yaushe ne is free. Za ki iya zuwa, ban fito da kuɗi a nuna ba, amma ga wannan. Ya ɗan sai wani abu. Allah ya kyauta.
Ina fatan dai.